To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun sabon rikici ya kaure tsakanin Sista Zaira da kuma Fatima ta Batulu. Shi dai wannan rikici wanda ya kaure tsakanin 'yar Izala da kuma 'yar Shi'a ya samo asali ne tun lokacin da aka kama wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria, inda ita 'yar Shi'a ta fito ta ba da shawara cewar lalle 'yan ɗariƙar Tijjaniya sai sun tashi tsaye, bai kamata su kwanta gida su yi bacci ba, inda ta ce ya kamata su fara zanga-zanga tun daga nan garin Zaria har kuma zuwa garin Abuja, inda ta ce duk inda wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake lalle abin da ya kamata su haɗa kai kenan su yi. Inda ita wannan 'yar Shi'a ta ce lokacin da aka kama malamin addini Sheikh Ibrahim Zakzaky, haka suka dinga muzahara, lalle ba su tabbatar sun daina wannan muzaharar ba sai da aka sake shi. To amma kuma irin wannan shawarwari da aka kawo ma wannan 'yar Tijjaniya Fatima ta Batulu, sai ta nuna cewa lalle wannan shawarwari ba shawarwari ne na fita ba, inda ta ce wannan shawarwari ne wanda za su kai ga mutane faɗawa haɗari, inda ta ce su kansu 'yan Shi'a da suke fitowa suke zanga-zanga idan an kama malaminsu, lalle abin da suka yi ba suna yi don mafita ne ba, suna yi ne kawai don su ɓata lokacinsu. Inda ta ce yanzu ga shi nan lokacin da aka kama Sheikh Ibrahim Zakzaky an kashe 'yan Shi'a sama da 5,000 kafin a ce an saki wannan malamin addini. Inda ta ce to lallai su ba za su yi irin wannan rashin hankalin ba, amma su abu ɗaya suka yarda da shi shine daga lokacin da gwamnatin Najeriya ta ce lallai fa wannan malamin addini ta riƙe shi kenan har abada, ba za a taɓa sakinsa ba, to daga wannan lokaci lallai da an ba da wani wuridi ƙwaya ɗaya za ta daɗe suna yin wannan wuridi kuma har sai Allah ya wargatsar da wannan gwamnatin ta Najeriya. Inda ita kuma wannan 'yar Tijjaniya ta zo ta ikirari ta ce lalle duk ƙasar nan tamu Najeriya babu wanda ya fi su yawa, to don haka kuma suna da ikon su ɗora gwamnati kuma suna da ikon su cire gwamnati. Inda ta ce lallai kuma abin da take nufi da wannan kalma shine ta san dutse mai mulki bai isa ya hau mulki ba a zahiri, dole sai an dangwala zaɓe an zaɓe shi, sannan kuma bai isa a ce an faɗi mulki ba sai in an zo wajen zaɓe an fi shi yawan ƙuri'a. Inda ta ce to lallai idan har Tinubu bai saki wannan malamin addini ba a matsayin su na 'yan ɗariƙar Tijjaniya, to lokacin zaɓe lallai za su haɗa kai, sannan ma wanda ba su katin zaɓe ba za a ce dan Allah su je su katin zaɓe, domin wannan zaɓe da ake hange na shekara ta 2027 lallai a canza Tinubu a kare shi kan zaɓe, sannan kuma in an kare shi su zaɓi wanda suka ga dama, sannan ya saka musu malamin addini. Sai dai irin wannan abu da ita wannan Fatima ta Batu ta zo ta faɗa, lalle haka ya taɓa faruwa a jihar Kano, inda lalle ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara suka zo su kara gwamnatin Ganduje a hawa na biyu. To amma kuma a wancan lokaci lalle sun kara ita, lalle ta je ƙasa. To amma kuma duk da haka Ganduje ya amfani da ƙarfin mulki, inda dai wannan hawa na biyu sai da ya wuce, amma kuma a ƙarshe wancan wanda suka zaɓa shine Abba Gida Gida, domin idan ya zaɓi wannan zaɓe ya fito da malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara. To a ƙarshe shi ma tun da ya hau wannan mulki ya watsi da wannan magana, sai dai abin da ba taɓa tunanin zai yi ba shine dawo da sarkin Kano akan kujerarsa, sai kuma gashi ya dawo da shi, wanda kuma ake ta dambara ta shari'a, wanda kuma har yanzu wannan shari'a bata kare ba, wanda kuma ana tunani kamar yadda masana shari'a suka ce wannan shari'a sai ta shekara 100 akalla ana gwabza shari'a, ma'ana lokacin shi Abba Gida Gida ya mutu, su ma ƙarshe wayannan sarakunan dukkaninsu sun mutu, domin dukkan wayannan sarakunan da suke shari'a da shi gwamnan Kano dukkaninsu babu wanda bai shekara 60 ba. To kaga yanzu da shekara 100, kaga nan ba shekara 160, wanda kaga ƴaƴansu da jikokinsu za su gaji wannan shari'a kenan, za a ci gaba da gwabza shari'a kenan. Amma da abu mafi mafita shine cikin sarakunan nan ɗaya ya haƙura ya bi ɗaya. To amma kuma ka san koda yana son girma ne yanzu abin da ke damu ƙasar nan tamu Najeriya kenan, shi yasa kake ganin tsafe-tsafe suka yawa, kisan kai yayi yawa, saboda kowa dai yana son sai an bashi mulki, kowa dai yana son a ce shine babba, kuma Allah bai riga ya kaddaro haka ba. Yadda kaga dole duk gidan da zaka je akwai mai gida, sannan akwai matar mai gida, kuma dole sai ka samu dan dan mai gida. To haka yake a rayuwa, ko kana so ko baka so, dole wani ya tafi da gabanka, dole kuma wani ya sha gabanka, ko ka yadda ko baka yadda ba, haka yake kasancewa. To kwanda ma ka yadda sai ka zauna lafiya, tunda wannan kaddara ce ta Allah. To amma dai yanzu shi wannan malamin addini Sheikh Sani Halifa, lalle yanzu yan ɗariƙar Tijjaniya sun jira gwamnatin Najeriya ido ne su gani, shin wannan malamin addini za ta sake shi ne, a'a ko za ta ci gaba da riƙe shi ne kamar yadda aka riƙe Ibrahim Sheikh Zaki, Sheikh Ibrahim Zakzaky a fake da wancan abun? Tunda da yan ɗariƙar Tijjaniya kowa san duk Najeriya babu yan ɗariƙar da suke son a zauna lafiya irin su, kuma babu wanda ba sa son su ga an tada hankali irin waɗannan mutane. Kuma ko da wani lokaci waɗannan mutane suna da biyayya a dokar ƙasa, kuma suna da biyayya ta ɓangaren Allah da manzansa. To amma kuma Ka diba ga irin wannan wulakancin da aka yi musu. To yana daga cikin dalilin da dama 'yan Shi'a suka ce su lalle ba za su yarda da wannan dokar ta gwamnati ba, saboda sun san dokar zalunci ne. Kuma inda suka ce azzalimi ba a yi mishi biyayya, inda suka ce kuma ko da kai ba azzalimi biyayya, to ba farkon ba, a ƙarshen sai ya cutar da kai. To kuma yanzu gashi abin da ya faru kenan. Wannan 'yan ɗarikar Tijjaniya a tarihin su ba taɓa ganin sun fito sun yi zanga-zanga ba domin an kama wani malamin addinin su. Duk abin da aka yi musu sukan fita lalama ne, ba wai dan suna jin tsoro ba, a'a, dan a zauna lafiya. To amma gashi yanzu an zo an kama ɗaya daga cikin su kuma wanda yake babba ne a cikin wannan tafiya, wanda kuma gwamnatin Najeriya ta riƙe shiram har yanzu ta sake shi, wanda kuma yanzu a ƙarshe da za su fito su fara zanga-zanga kamar yadda ita wannan Sister Zera Shi'a ta ba da shawara, to kuma a ƙarshe za a dinga kama su ma ana harbe su. Daga nan kaga ita gwamnati ko ta wani ɓangare sai ta ja kanta bakin jini, ya zama to duk ƙasan kaga ba wani ɓangare da suke son gwamnati, wanda a ƙarshe kenan in an rasa wanda za su fito su zaɓe, kaga shikenan sai wannan masu mulki su dinga naɗa kansu da kansu kenan, ko kuma in ta kama ma a zauna ƙasar babu mulki, in ya so shikenan sai a tafi tunu, kowa ya kama duk wanda ya ga dama ya kama shi ya kashe shi. Tunda a yanzu din ma kuna ganin zaman da ake zama ne na daddar wanda akwai dokan, kuna gani lalle mutane ba su daina fitowa suna cin mutuncin kansu ba. To ina ga kuma an ce an zauna haka kara zube babu doka, to kaga abin ba ƙaramin matsala zai jawo ba. Abin da zai baka haushi, wannan malamin addini kowa ya san a doka ba shine kamata a ce an kama shi ba, tunda dai malamin addinin nan bai yi fyaɗe ba, malamin addinin nan bai yi kisan kai ba, malamin addinin nan bai ci kuɗin ƙasa ba, malamin addinin nan bai fito ya zagi gwamnati ba, malamin addinin nan babu wani mutum da ya faɗa da shi ƙwaya ɗaya. Kowa ya san kama wannan malamin addini zalunci ne, kuma wannan takalar faɗa ne gwamnati take da wannan 'yan ɗariƙun Tijjaniya, tana ganin cewa lalle ita za ta iya kara da kowa. Amma ana hange yanzu wannan 'yan ɗariƙun Tijjaniya in fa suka fito za su yi haɗa kai da 'yan Shi'a, wanda kuma idan suka haɗa kai da 'yan Shi'a to lalle ba ƙaramin ɓarna za a yi a ƙasar nan ba, tunda kowa ya san 'yan Shi'a mutane ne masu taurin kai wanda bindiga ba taɓa ba su tsoro ba, sannan ɗauri bai taɓa ba su tsoro ba. Kuna ganin kuma 'yan Shi'a duk abin da suka ga damar yi a ƙasar nan haka suke yi, ko gwamnatin ƙasa ta yarda ko gwamnatin ƙasa ba ta yarda ba, lalle sai sun yi abin su. Yau ka kaddara gwamnati ta kafa doka ta ce kar wanda ya suke fito, 'yan Shi'a idan har sa taron su na Shi'a lalle za su fito, saboda su dai mutuwa ba su ɗauke ta a bakin komai ba, domin ne sun riga sun imani da Allah, mutum bai mutuwa sai kwanansa ya ƙare. Kuma sun ɗauka cewa lalle duk wanda suka ga an harbe shi har ya mutu to lalle kwanansa ne ƙare, wanda kuma kwanan shi bai ƙara ba ko an harbe shi ba zai taɓa mutuwa ba, sai dai a ɗauke shi ranga-ranga a kai shi asibiti, ƙarshe kuma ya jinya ya warke. Domin wannan ma ya ishi mutanen Najeriya aya, domin Sheikh Ibrahim Zakzaky kowa ya ga irin wulakancin da su wa'annan ma'aikatan gwamnati suka yi mishi, sojoji inda har sun harbe shi har a idansa irin ta zazzago. Amma kuma a ƙarshe wannan malamin addini, wannan harbi da aka yi mishi a ido, idan nashi ya zo ya warke ras, wanda ya zo ya fi Buhari lafiya, wanda kuma a ƙarshe yanzu gashi Buhari ya ma ya mutu ya bar wannan Sheikh Ibrahim Zakzaky. Dama Sheikh Ibrahim Zakzaky ya faɗa cewa lalle shi abin da Buhari yake yi na kama yara ƙanana yake kashewa wanda ba su suke sa'annin jikokinsa ba, ya ce to shi da yake wannan ne duka shekara nawa yayi a duniya, kuma sannan shekara nawa zai ƙara, lalle zai mutu ya bar wannan duniya, zai je tare da Allah. Wannan magana da ya faɗa kamar yau ne, gashi kuwa haka ta faru. Wannan yanzu ya mutu, lalle ya je ya tarar da Allah, kuma duk abin da ya shuka mara kyau da mai kyau yanzu duka ya je ya haɗu da shi. Wanda kuma yanzu su kansu wanda suka kama wannan babban malamin addini, lalle idan ba so suke su karasa wannan tsoho ba, lalle ya kamata su gaggauta sakin sa, domin yanzu wannan tsoho ɗan kimanin shekaru 70, wanda cewar kai ko da ba malamin addini ne ba, a'a, ka kaddara ma ko da jahili ne, to lalle kamar wannan tsoho yanzu idan DSS ba su tausaya masa ba, bai kamata lalle a ce sun kama shi ba. Idan kuma har DSS misali suna da ƙarfi a wannan ƙasar tamu, me yasa suka bar Bello Turji yake yawo? Me yasa suka bar Dogo Gide? Me yasa suka bar Jankare? Ga dai 'yan ta'adda nan kala kala wanda ya kamata lalle inda a ce DSS ɗin ƙasar nan namu suna da ƙarfi yadda ya kamata, to wannan 'yan bindigan lallai su ne ya kamata a ce dukkan su an kamo su an hukunta su, tun an ce babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. To amma saboda tsabar taɓewa ƙasar tamu da kasawa, ga sojojin sama, ga sojojin sama, ga sojojin ƙasa, ga sojojin ruwa, ga civil defense, ga 'yan sanda, ga 'yan banga, amma dukkaninsu sun kaza zuwa su kamo wancan 'yan da wanda suke kama mutane suke kashewa. Amma ga saboda tsabar abin kunya da aka saba, wai sai malamin addini mai kira abi Allah abi manzon Allah, wai shine za a zo a kama shi, wanda kuma shi wannan malamin addini kowa san cewa lallai yanzu babu inda zai gudu, tunda yanzu ba inda ba san shi ba a faɗin duniya, wanda kuma balantana ce a'a idan an ba da belin shi ana tunanin zai gudu. An san dai wannan malamin addini ba zai taɓa guduwa ba, kuma idan ya ma kuɗin shi na banki ya zai yi da su, gidajensa da yake da su ya zai yi da su? Kaga haka ma ba za ta taɓa yiwuwa ba, domin wanda kaji an ce an kama shi ana zargin zai gudu, to lallai talaka ne wanda bai da komai, kuma sannan babu inda aka san shi, ba irin wannan malamin addini ba wanda yake da ƴaƴa da jikoki da sauran almajirai, saboda sauran almajirai wanda sun fi ƙarfin mutum 10,000. To amma irin wannan malamin addini a ce shi ne za a zo a bar shi mutunci, lalle kowa san wannan takala faɗa ne. Lalle shi ko da wani lokaci ƴan ɗarikar Tijjaniya har yanzu ba su gaji da kira ba akan gwamnati lalle ta gaggauta sakin wannan malamin addini tun kafin ran sai ɓacin, wanda kuma idan ran sai ɓaci lalle suka fito a ƙasar nan tamu suka fara zanga-zanga kamar yadda ƴan Shi'a suka fara, to lalle nasu ba zai kyau ba, saboda lalle kusan rabin ƙasar nan ƴan ɗarikar Tijjaniya ne.
Ne kuma da sun fito sun fara wannan zanga-zanga, 'yan Shi'a za su goyi bayan su. To a ƙarshe sai ga shi Tinubu abin da yake tsoro juyin mulki ne. Ƙarshen ta sai kuma a zo a yi mishi wannan juyin mulkin, kuma kaga babu yadda zai iya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Abin da ya shafi Maulana Khalifa Sani ba abu ne da ya shafi content ba. Ba content ba ne ba, magana ce ta muna son a saki Khalifa. Abin da ke zuciyarmu shi muke faɗi, abin da ke damun mu shi muke faɗi. Da sunan me? Don a samu mafita, a samu kuma abin da ake buƙata, Khalifa ya dawo gida cikin iyalansa. Na ga Sister Zera ɗin can ta yi magana a kai, tana ce ai idan muna son a sake shi mu je mu Abuja. Ni fa ba kwanta na ɗauki abin da dan Allah da na buɗe mu. So muke Khalifa ya dawo gida kawai, so muke Khalifa ya dawo gida bil haƙi. Ba wannan ba raddi ba ne ba, kin gane? Ba raddi zan miki ba, domin kuwa shawara ce zan dan bayar da kuma in fahimtar da waɗanda suke ɗauka wani abin wata kala, wani lissafi, wani fassara, wani waye, su gane cewa abin da muke nufi fa mu daga ruhin mu yake fitowa, ba wai daga bakin mu ba. Ta ce wai mu je Abuja mu yi zanga-zanga mu. Dan Allah, tsakaninki da Allah, da kuke yin wannan abubuwan din, kuke zuwa can din, kuke zuwa a kashe ku kashe, a kashe ku ku kashe din, tsakaninki da Allah an samu mafita? Maulanku ya fito? Bai fito ba. Shine abin da nake son ki fahimta. Mu yanzu wannan abin, kin ga wannan? Wannan ita ce bindigan mu, carbin mu shine bindigan mu. Idan muna da wannan, to layi muna daki za mu yi maganin kowane mugu, ba sai an tashi an je wani waje ba, saboda mun san cewa ƙarshe za a samu ƙalubale. Bayan an samu ƙalubale babu mafita. To me amfanin yin abin da ba shi da mafita? Mu ai ba mu ba a san mu da rigima ba, ba a san mu da tashin hankali ba. Mu an san mu ne da neman maslaha da kuma me. Yanzu abin da yasa duk wannan aka ɗaga musu kafa akan wannan, ana tsammanin za su iya sakin shi ne, shi yasa aka ɗaga musu kafa akan wannan. Amma daga ranar da aka sanar da yan ɗariƙa wani wuridi guda ɗaya, wallahi sai an tashi. Kai, ku daina ganin cewa wai idan an ce yan ɗariƙa suna da daman cewa su ba suna da daman idan mutum yayi mulki yayi mulki, kuna ganin kamar ko wasa ne. To tsaya, magana ake ta zahiri. In dai har ka yi karatun shari'a da haƙiƙa, ka san cewa dole wannan magana da muka faɗa gaskiya ce. Wasu na ganin cewa idan mun ce muna da daman da mutum zai yi mulki, muna da daman da mutum zai ƙi, kamfam haka yake, ba daɗi ba ƙari. Saboda babu yanda za ka kai zaɓe ka ce kawai kana zaune an kawo mutane uku a cikinsu an ce ɗaya ne zai yi shugaban ƙasa, kawai a ce ai Allah ya zaɓuwa ne. Dole sai an zo an dangwala mai. Magana ake ta haƙiƙa. A haƙiƙa dole sai an maka za ka zo ka ci zaɓe. To wanda bai fahimci wannan ba, wannan shine bayani. Mu magana ake ta amfani da bayyana zahiri, zahirin magana kenan, shine abin da yake akwai. To ba za mu je mu tashi hankali ba, ba za mu yi rigima ba, amma ba Khalifa ba, ko wanda bai kai Khalifa ba aka kama, wala abin da za mu sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ko muridin Shehu Khalifa Sani Zaria aka kama, wanda ba kowa a ƙasansa, baya ciyar da kowa, baya tufatar da kowa, baya aurar da kowa, baya karantar da kowa, za mu fito mu yi abubuwan da muka ga za mu iya na ƙarfinmu a kansa. To bare kuma wanda yake da mutane sama da miliyoyi a ƙasan shi, to dole ne za mu fito mu faɗa mutane. Har yanzu dai muna ƙara kira a sakan mana Khalifa kafin carbin mu ya fara aiki.
Ta kafa bidiyon Fatima ta Batul. Eh, ta je ta yi muting ɗin bidiyon, ba za ka iya sauke bidiyon ba. To duk da haka na ce to sai na yi magana akai. Fatima ta Batul, zancen da ta fito ta ce mu muka fi kowane ɗariƙa a Najeriya yawa. Wannan zancen nata haka ne, gaskiya ne. To ke kuma kin ce ba yawa ba, zuciya. Mu fito cewa mu yi gagarumin zanga-zanga mu je mu 'yan ɗariƙa ba kamar ku ba ne. Eh, mu wallahi abu ɗaya ne na zuciya, to zuciyoyin mu ba ɗaya ba ne. Wallahi tun da ake magana akan shehin nan Khalifa Zaria ko wane ne, ban taba fitowa na yi magana akan sa ba. Ban taba yi ba a posting ɗina, duk kowa yana posting ɗin, ban taba yi ba. Ka san me yasa? Baka sani ba. Baki sani ba me yasa ban yi ba. Kin gane? Saura ba ne. Ai mu ba dariƙar mu ba irin ta saura bace. Mu dariƙar mu a yau muka ce duniya sai ta tashi, sai ta tashi. Bari ga wannan jigida, jigida kenan. Wannan AK kenan 47. Wannan shine jigida. Na rantse da Allah in dai kwana ɗaya in ba na gama da su ba, shege niki. Ni kenan ma kaskantacce ma a cikin tafiyar. A cikin dariƙar kaskantacce, marashin da'a, marashin tarbiya kenan, wanda ma ba a yarda da shi ba, ba komai aka bashi ba, ba komai aka gaya mai ba. Ina ga miki tasira ni kenan, wallahi wallahi sai ya fito. Ko ba a yi wa Allah. To bari in ga miki kawai dai halara ce muka bar wa aikin. Ma'ana halara, in muka ce miki halara, Allah muka bar wa abin da ya gara ma Shehu Ibrahim yayi abin da ya daidai ne. To mu ba irin saura ba ne, kamar yadda kika ce zuciya, mu ba da bidiyo na in mun yi zo zuwa gare ta ta sani.
To, a yau in kuka ce duniya ta tashi sai ta tashi, daga kun fi kowa yawa a Najeriya, yanzu kuma za ku iya tada duniya? Subhanallahi. Ai ba mai tada duniya in ba Ubangiji ba. Allah shi kaɗai ke tada duniya. Sannan ka faɗa haka ne, zuciyoyinmu ba ɗaya ba ne. Su ka san a duniya ba wanda ya kai 'yan Shi'a zuciya. Babu. Su ne wanda abu ba zai yiwu ba za su mayar da shi zai yiwu. Ka san da wannan? 'Yan Shi'a su kaɗai ne masu ƙarfi a Najeriya. Saboda su idan suna son mutum da zuciyarsu suke son shi. In mutum ya kasance jagora, za a iya ba da rai a kan shi. Kamar baka san da wannan ba ko? Baka sani ba. Ka ce kuma idan ka so a kwana 2 za a sake shi. Don darajar Allah ka so. Ai mu ba ma so mu ga malamin mu a cikin tashin hankali. Don darajar Allah ka so, jibi. Jibi za a sake shi insha Allah. Jibi za a sako shi, don Allah ka so. Don girman Allah ka so. Kaji? Ka so. Sannan kai, wannan shi ne last video na a kanka. Saboda kai dai gaskiya ba zan yi ba, bai cancanta in yi da kai ba, saboda kai baka kai wanda zan yi da kai ba. Ka gane, abin duk ba wai raddi ba ne ko faɗa ko wani abu ba, ka gane? So amma dai kai dai baka kai in yi da kai ba. Sai kuma menene ma abin da ya faɗa? Sai menene ma abin da ka faɗa? Ka
Maka da ka shiga gonan wani don baka bar abinci a gida ko don baka ci abinci ba, ka shiga gonan wani. Ka san wahalar da ke tattare da noma? Sannan ka shiga gonan mutum ka kari masara? In ta ɗauro ka zo a kan gaba ne, an daɗe ana mishi ɓarna, shi ya sa ya yi lamɓo a cikin gonar. Allah ya ba shi sa'a a kanka. Saboda haka dukan da ya maka, ni a nawa fahimtar bai yi laifi ba. Inda kawai za mu iya bi maka haƙƙinka shine kulle ka da aka yi na kwana 6, wanda babu dokar da ta ce a kulle ka kwana 6 ba tare da an kai ka kotu ba. Wannan 'yan sanda ne za mu sa mu bi su, sai dole mun bi maka haƙƙinka a hannunsu sun biya ka diyya. Amma babu yanda za a yi, in kana ganin kamar zan tausaya maka, ni babu tausaya a tsakanina da ɓarawo, ko da ƙanin ubana ne kuwa. Ka je ka tashi ka shiga gonan mutum, a'a, ba maganan tafi, ko aje tafi gefe. Ka yi sa'a ne ma bai kashe ka ba. Ka shiga gonan mutum, ba hujjar da kake da ita, kana matashi da ƙarfinka da komai. Ba mu mai tuwo a garinku? Ba mata mai da take sai da tuwo a garinku?
Akwai.
In ka je, Lantana mai tuwo, dan Allah ba na zo roƙonki ba ne, ki bani aiki, zan yi wanke-wanke, zan yi dakan sakwara, dan ina son in tafi gida da abinci. Yeah?
To, kuma ya karɓi masarar nashi. Na ce mishi bayan yana duka na, shi na ce ya kai ni cell ya kulle ni, tunda yana da right, amma ya bar hannun nawa, ina ta roƙon shi ya bar hannun nawa da cizon da ya kama.
ya karɓa Yana so ya kafa shaida ne. Idan ya bari ka suɓuce ka gudu, in ka je ka musa cikin mutane fa. Ya? Amma tun da ya kafa ma haƙori, kaga ai akwai shaida da kanka kai je ka kai ƙaran kanka ma ka ce ka shiga gonan shi. Kuma abin da babanka yi da bai kyauta ba, da ka zo ka gaya mishi, in ni, inda babana ne ma Allah ya ji kanshi, ba zan ma ba zan je ba, dan in na je wallahi sai dai gawana. Babana in ya ji na yi sata wallahi zai kashe ni. Wallahi, wallahi, wallahi sai dai gawana. Duk ƙiriniya na ya sha gaya mai, ce duk ƙiriniyan ka tai faɗa da kake yi da sauransu, da sauransu ka je, amma duk ranar da kai sata Ko ka bi abokan da suka je sata aka kama ku, to ka ce musu baka da iyaye, domin wallahi in aka kawo ka a gaban 'yan sanda zan kashe ka, kuma na san zai aika. A matsayin shi na uba, da haka ya faru, sai ya kwashi jiki ya je ya samu shi mai kare. Mai kare, na ji wannan yaron.